Ina kuke 'yan samari, musamman mai nazari akan rayuwa ko mai sharafi, ina ɗan siyasa, masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara, kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa. Wa inna ma'al usri yusra, duk tsanani sauƙi yana zuwa. Zo wannan ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. A wannan tasha mun saba kawo bayanai akan aurarraki da kuma sunayen da ya kamata a sa wa jariri in Allah ya azurta ka da shi, mace ko namiji, da kuma wato ainihin bayani akan burjai da kuma irin sana'o'in da ya kamata mutum ya yi, da kuma bincike daban-daban akan rayuwa ga wayanda suke bibiyan mu ta ɓangaren WhatsApp da kuma Facebook insha Allah. A cikin Facebook muna da group, a cikin Facebook muna da group group da dama irin su Masana Tauraron Ɗan Adam, akwai Gidan Taurarin Ɗan Adam da dai sauransu. To insha Allahu Rabbi mun tsaya a wannan bigire ne za mu yi bayani akan wanda aka haifa ranar Juma'a, wani irin suna ya kamata a sa masa, ko mace ko namiji. Idan wannan ne shigonka na farko, ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe domin samun sabbin bidiyo mai zarar mun daura insha Allah. Yanzu za mu tafi bayanin kai tsaye saboda yanayin lokaci. A tauraron da yake sharafi a ranar Juma'a shine tauraron Zaharata. Wato daga cikin sunayen Allah, idan Allah ya sa aka haifi yaro ranar Juma'a, daga cikin sunayen Allah za a iya sa masa wato ainihin Abdulrazzaq. To insha Allahu Rabbi idan aka sa wa yaro Abdulrazzaq, za ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala zai azurta shi, kuma zai wadata shi, kuma zai zamo ɗan kirki abin alfahari a wajen iyayensa insha Allahu Rabbi. Allah zai ba shi ɗaukaka. Ko kuma a sa masa wato ainihin Hafizu. Alhafizu sunan Allah ne, za a iya sa masa Hafizu. To insha Allahu Rabbi shi ma za ga Allah ya kiyaye shi, Allah ya masa dafa'i, Allah ya masa sutura duniya da lahira insha Allahu Rabbi. Kuma za ka same shi mai riko da addini, zai kuma zamo abin alfahari a cikin dangi insha Allahu. Ko kuma a sa masa Abdulbasit, shine suna na uku da za mu kawo, Abdulbasit. To insha Allahu Rabbi in aka sa ma yaro Abdulbasidu, to insha Allahu Rabbi za ga Allah ya hore masa yalwa, ya zama ɗa na kirki, ya zama mai kula da addini, kuma Allah zai yalwata masa akan duk sabgan da zai na rayuwa. Za ka ga kuma ya zamo duk inda ya je Allah zai ba shi ɗaukaka insha Allah. Sannan kuma za a iya sa masa Abdulhamidu. Abdulhamidu, wato Allah zai ba shi cikan kamewa da cikan daraja da dattako insha Allahu Rabbi in Allah ya sa aka samu wannan. Sannan za a iya sa masa Abdulmajidu. Abdulmajidu zai zamo mutum mai girma, Allah zai ba shi ɗaukaka, mai kuma kamewa, mai ƙoƙarin neman na kanshi insha Allahu Rabbi in Allah ya sa aka samu yaro wannan sunan, maza kenan. Sannan sai suna na shida, wannan sunayen Allah kenan kamar yadda kuke jin muke faɗa insha Allahu Rabbi. Sai kuma suna na shida daga cikin sunayen annabawan Allah, za a iya sa masa wato Adamu, baban mutane kenan. Za a iya sa masa Adamu. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. To kafin mu ci gaba, idan wannan ne shigonka na farko, ka danna mana liking, sannan kai subscribe ɗin wannan bidiyo saboda samun sabbin karatuttukan mu da bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura. Saboda a gaskiya alhamdulillah ba ma alfahari, amma tabbas muna ɗaura karatuttuka masu muhimmanci kuma wanda za su amfani al'umman musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka daure ka danna like, sannan kai subscribe, saboda kai ma kar a dinga yi babu kai. Sannan za a iya sa masa suna Yusufu. Yusufu suna annabin Allah ne, za a iya sa masa Yusufu insha Allah. To in a sa masa Yusufu, to insha Allah Rabbi duk wani abu da ake nema na karamci, to Allah zai hore masa insha Allah. Duk inda ake so yaro ya kasance, insha Allah Rabbi Allah zai daura shi akan wannan hanya cikin wannan addinin namu na musulunci. To Allah ya tashe mu hakan baki ɗaya. Sannan za a iya sa masa Yaqub. Za a iya sa masa Yaqubu, shine suna na wato ainihin na takwas kenan. Sannan za a iya sa masa Yusha'u. Za a iya sa masa Yusha'u insha Allah. Kagan a sa Yusha'u, To insha Allahu rabbi shi ma za ga Allah ya masa yalwan arziki, Allah ya hore masa fahimta akan dukkan kuma insha Allah. Sannan za a iya sa masa wato ainihin Armaya'u. Eh, Armaya'u sunan annabin Allah ne, ana cewa Armaya'u. To Armiya'u ne asalin sunan, za a iya sa ma yaro Armiya'u. Ya sai ga ya zama gwanin Alƙur'ani. A kowane ɓangare Allah ya hore ya zama gwani, ga fasaha, ga hikima, ga kuma karatu insha Allah. To Allah ya bar mu da annabi. Sannan za a iya sa masa Ayyuba. Za a iya sa masa Ayyuba. Annabin Allah ne. Ina ganin shi ne wanda a cikin annaba ya fi kowanne daɗewa a rayuwa. To Allah zai ba shi albarka a rayuwa in Allah ya sa aka sa ma yaro wannan suna insha Allah. Sannan idan kuma mace aka haifa, to wane irin suna ya kamata a sa mata? To muna dai so kafin mu ci gaba a danna mana like sannan a subscribe. Idan mace ce za a iya sa mata Hajara. Matan Annabi Ibrahim ba. Za a iya sa mata Hajara insha Allahu rabbi, Allah zai mata albarka, zai bata juriya, kuma zai bata miji na gari da yardan Allah. Sannan za a iya sa mata Aminatu. Shine ake cewa Aminatu ko? To za a iya sa mata insha Allahu rabbi, wannan sunan manyan iyaye kenan, iyayen manzon Allah, Sayyida Amina, Allah ya ba mu albarkacinta. Ai ko dan saboda ɗanta ta aiko a sa wannan suna mai albarka. To Allah ya ba mu albarkan manzon Allah, Allah ya ba mu albarkacin su baki ɗaya. Sannan za a iya sa mata Umamatu, jikan manzon Allah kenan. Eh, za a iya sa mata Umamatu. Sannan daga cikin wannan sunaye masu albarka za a iya sa mata Zulaiha. Eh, Zulaiha shi ake cewa Zulaihat ko? To za a iya sa mata Zulaiha insha Allah. Sannan daga cikin ayoyin Allah kuma wanda ya kamata idan Allah ya sa an haifi ɗa a rubuta masa wannan kamar 41 ko wannan a dinga bashi a hankali a hankali yana sha, inda ya fara shan ruwa Allah zai hore masa fahimta da buɗi insha Allah. Wanda aka haifa ranar Juma'a kenan, siratal ladina an'amta alaihim za a dinga rubuta masa. To insha Allahu rabbi Allah zai hore masa ɗaukaka da buɗi da sauƙi a rayuwa insha Allahu. To alhamdulillahi, wannan shine bayanan da muka kawo. Masu buƙatan bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko sanin burujinsu ko buƙatan wannan zobe mai albarka, akwai mai aiki ɗaya. Wato wannan zobe Allah ya masa albarka, akwai sirrika mai yawa a cikinsa. Ka gan shi a zahiri kakka raina, to Allah ne mai yi. Akwai sirrika daban-daban ya tattare. Wannan zobe na farko dafa'i ne, ma'ana in dai sihiri za a yi maka, in dai da wannan zobe a jikinka insha Allahu rabbi Allah zai kiyaye ka. Sannan jalabi ne, harkokinka za su buɗe da yardan Allah. Sannan wannan zobe mai aiki ɗaya kenan. Sannan akwai mai aiki biyu, shi kuma ya tauraron ɗan adam ne. Allah zai buɗa maka taurarinka za su yi haske, za ka dinga samun promotion akan duk wani sabga da ka sa a gaba a rayuwanka. Za ka ga haske, za ka ga ci gaba a ciki insha Allahu. Promotion iri-iri daban-daban na rayuwa za ka ga mutum yana samu. Ƙarin matsayi ne, samun alkhairai ne, taurarin mutum ne za su yi haske gaba ɗaya, su bayyana sosai ba kaɗan ba. To alhamdulillah, masu buƙata za su iya yin magana. Sannan akwai mai aiki uku na Ismullahi Al'azam, shi kuma aiki 100 ba ɗaya yake. To amma daga ciki zan faɗi koda guda huɗu daga ciki. Wato na farko wannan zobe yana maganin rariyan hannu. In dai Allah ya sa mutum ya ce ma yana samun kuɗi ko yana samun dukiya bai san ina suke tafiya ba, to insha Allahu rabbi in dai amfani da wannan zobe, Allah zai daidaita masa arzikinsa, za ga duk abin da ya samu yana killacewa kuma Allah zai tara masa insha Allah. Sannan wannan zobe yana maganin kambun baka. A ce kambun baka ido ne ko kambun baka ne aka yi masa, to insha Allah yana maganinsa. Sannan yana maganin mayu. Sannan yawan tsautsayi da asara insha Allahu rabbi Allah zai riƙa kiyaye mutum da shi. Yawan tsautsayi da asara. Kuma wannan zobe kai amfaninsa dai sai dai an gwada an gani. Duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah kuma yana da hali, to ya daure ya mallaki wannan zobe insha Allahu rabbi za a ga fa'idansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna cikin birnin Kano a ƙasar mu Najeriya. Lambar mu ta kira kuma shine 09021869310. Lambar WhatsApp kuma shine 08060593486. Lambar kira kuma shine, wato ainihin ɗayan lambar WhatsApp ɗin shine 08146534533 insha Allah. Sai mun haɗa bidiyo na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.